Biyu, tsinuwar da annabi ya yi ma aiki ba mutum ba. To wannan tsinuwar da annabi ya yi ma aiki tana nan tana aiki har tashin kiyama, kuma wannan tsinuwar ba za ta goge ba. Idan annabi ya tsine ma aiki ba mutum ba, to wannan aikin har yanzu yana tare da tsinuwar manzon Allah. Amma idan annabi ya ayyana wani ya faɗi kalma mara kyau a kansa, to idan yana cikin sahabbai, to wannan shine wanda ake fatan Allah ya canza wannan kalma da annabi ya faɗa na aibu ya zama alkhairi gare shi. To ya kamata mu kiyaye wannan. Shi yasa Ibnu Hajar ya ce haza kulluhu fi haqqi muayyan fi zamanin wadihin, wa amma ma waqa'a minhu bi tariqi ta'mim. Amma idan annabi ya ce Allah ya tsine wa masu ligairi muayyan hatta yatanawwala man lam yudrik zamanahu. Don haka idan annabi ya ce Allah ya tsine wa masu kaza, to da wanda ya yi zamani da manzon Allah da wanda ya zo a bayan zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya tsira. Don haka in ka duba za ka ga malamai masu rubuta littafai akan mutanen da annabi ya tsine musu albarka, wanda babu shakka ka sani akwai alwasila, matar da ta ƙara makanta gashin kai. Idan mace ta ƙara makanta gashin kai, manzon Allah ya tsine mata. Haka kuma mai aikin ma, matar da ta buɗe salon saboda ƙara wa mata gashi a kawunansu, alwasilata wal mausula, wanda mun riga mun sani annabi ya la'ance su. To kar ka ɗauka wannan la'anta an canza ta, tana nan har yanzu. Ai kaga hali ne annabi ya la'anta ba mutum ba, ba wai annabi ya kira wani ne ya ayyana shi ya faɗa ba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci riba da wanda ya ba da riban da wanda ya karɓe ta. Saboda ka kai da ka ba da kuɗinka ma aka ci riba, kai ma manzon Allah ya la'ance ka. Wanda ya karɓa shi ma Allah la'ance shi. Manzon Allah ya ce ba ma su kaɗai ba, wa katibuhu, wanda yake rubuta, ya zama aikinsa shine rubuta abin da ya shafi riba, shi ma Allah la'ance shi. Wa shahidahu, wanda ma ya zama shaidan, annabi ya la'ance shi. Wal washima, da duk wanda ke yin zane tsaga a jiki, wanda yanzu ya zama wani abin sha'awa, tatu. Manzon Allah tuntuni ya la'anci mutumin da zai ma kansa da wanda zai nemi a masa, ba wanda aka mar ba tare da zaɓinsa ba. Saboda za ka samu akwai al'adunmu ta arewa, za ka samu yaro yana ƙarami an masa, ai ba da san shi ba ne, wannan baya tare da tsinuwar manzon Allah. Ashe sa annabi ya ce alwashimatu wal mustawshima, me yin zane da mai neman a masa. Idan mace tana neman a mata zane, a mata tatu, to ta shiga. Sai manzon Allah ya ce wala sadaqa, wanda ya zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud, mutumin da ya ki ba da zakka annabi ya tsine masa albarka. Wal muhilla, da mai ƙoƙarin ya halatta matar da aka sake sau uku. Wal muhallala lahu, da mutumin da aka halatta mishi din, mijin da ya saki matarsa sake uku, sannan wani ya yi ƙoƙarin gyara auren, manzon Allah ya ce to da mai gyara wanda aka gyara ma duka annabi Allah ya tsine musu albarka. Wa man ittakhadha shay'an fihi ruhu garban, da wanda ya mai da abu mai rai ya zama target na koyon harbi, abin da yake yana da rai ka aje shi a matsayin target da shi za a kori harbi. Da wanda yake zana fuskar dabba, manzon Allah ya tsine ma giya, sai da aka tsine mutane 10 a kanta, wanda duk mun sani, da mai ɗaukan giyan, da mai shanta, da mai tatsanta, da mai aikin kamfaninta, da wanda ma aka aike shi ya sayo ko da bai shata ba. Shi sa manzon Allah ya ce ba'i'aha wa saqiyaha, da mai sha da mai sayarwa, wa akila samaniha, da wanda yake cin kuɗin, wal mushtari laha wal mushtara lahu, wanda aka aike shi ya sayo da wanda aka sayo mar, gaba ɗaya manzon Allah ya tsine musu albarka. Annabi ya la'anci mutumin da ya haɗa wani da sunansa maimakon mahaifin shi, manidda'a ila gairi abihi, ya samu tsinuwar manzon Allah. Da mutumin da ya sanya tufafin mata, da matar da take sa tufafin maza, wal mukhallisina, da ɗan daudu. Manzon Allah ya la'anci ɓarawo da mutumin da yake liwaɗi. Manzon Allah ya la'anci mutanen da suka mai da masallatai suka zama wurin binne gawa. Wannan duk sun tabbata a hadisin manzon Allah.